Haka idonsa yake, zaki ga kamar cycle, amma ba normal ido ba irin na kowa da kowa, haka idanunsa yake.
Garin dai da aka haifi mutum da maciji a jihar Jigawa ba ko ina ba ne face Maigatari, kasuwar duniya kuma cibiyar kasuwancin jihar Jigawa, wanda tako bai fi 10 zuwa 50 za ka yi ba ka shiga jamhuriyar Nijar.
Akwai kuma ita kakar wato babar mahaifinmu ta haifi mahaifinmu, ita kuma da maciji aka haife ta, ba wai babanmu aka haifa da shi macijin ba.
A wani gari da ake kira da Ladan a cikin garin Maigatari aka haifi 'yan biyu a shekaru aru-aru baya da suka shuɗe, wanda ɗaya ya kasance maciji, ɗaya kuma mace, wanda ɗan gidan wacce aka haifa da maciji, wato Isa Mai Maciji, shi kuma Allah ya saukar da ikonsa aka yi.
Shi kuma duk cikin 'ya'yanta shi kuma Allah ya saukarwa wata baiwa ta waccan alaƙar babarsu da aka haifa da maciji, yake ba da magunguna, ko in an ce maciji yau ya shiga gidan wane ko ɗakin wance ko ina ne, za a kira ka ka je ka cire.
A cikin baiwar da Allah ya wa Isa Mai Maciji, yakan iya bambance mutum da akasin haka.
Yana zaune a cikin gari a majalisarsu da shi da abokansa ranar Alhamis. Kasuwar Maigatari tana ci. Suna zaune sai ya ga mace ta shigo ta wuce ta gabansu, kamar dai yadda Fulani suke kwalliya suke ado su shigo kasuwa cin kasuwa. Haka ya ga wannan baiwar Allah kamar Bafulatana, sai ya ce ma abokan zamansa, da Allah ku ɗan shiru, ku ɗan saurara, ina zuwa zan ɗan tari waccan mai tahowar, kun ganta can ba mutum ba ce ba. Sai ya je ya tashi ya tare ta, baiwar Allah ta tsaya, menene ya faru? Sai ta ce masa to gaskiya laifi ne aka mata. Wani direba ne ya bi mijinta ya take a kan kwalta har ma ya sauka ƙas, ya bi shi ya taka shi da mota. Shine ta shigo kasuwa neman wannan direban domin ta ɗauki fansa. To a nan mahaifinmu sai ce ki yi haƙuri, ɗan adam ajizi ne, maybe cikin wannan yayi ba da gangan yayi ba. Ta ce da gangan ne. Ya ce to ki yi haƙuri, ni zan ɗauki mataki a kansa, ni ba zan gaya miki ba don in cutar da ke, zan ɗau mataki a kansa, kuma yanzu ma zan tashi ni kaina in shiga neman sa. To bayan sun yi wannan, babanmu ya bata haƙuri, juya da za ta yi kamar ta tafi, a nan da mutane da dama to nan suka neme ta sama da ƙasa suka rasa ta, ta ɓace. To bayan an shafi 'yan sati ɗaya sai aka kawo wannan mutumin gurin babanmu, ya naɗe yadda ka san ana kamar taya dai ka lanƙwasa waya ta lanƙwasa haka, ya kifa haka ya lanƙwasa, bai iya miƙewa, ya naɗe.
Hakanan duk inda maciji yake, yana zuwa yake ɓuya, ko kuwa idan ya dafa shi sai kaga ya kwanta.
Duk inda maciji yake in muka je muka dafa shi, ko kuma in dai mun zo gurin ko yana gurin, zai ɓuya. Ya ƙi motsa ko ya shiga wani loko inda ba za a gan shi ba, ko kuma in an kira mu kafin mu zo gurin, cikin ikon Allah za a neme shi sama da ƙasa an rasa.
Ku biyo ni mu je kwatas ɗin Unity Secondary School Maigatari domin ganin gidan macijiyar da 'ya'yanta da kuma inda Malam Isa Mai Maciji ya rayu kafin Allah ya masa rasuwa. Nan ne wurin da Malam Isa Mai Maciji ya rayu. Wannan kuma shine wurin da ake ajiye macizai.
To wannan gurin da kuke gani, mahaifin me yasa aka mai abun takanas saboda ajiye su wannan bayan Allah, wato macizan. A nan dai da wayo na na san ake ajiye uwar a nan. Dan in ka kula akwai wata ƙofa daga nan sama, ta nan ake zura ta kuma za ta fito kanta lokacin take buƙatar fitowa, ta nan za ta fito kanta ta sha iska da sauransu, ko in za ta fita yawon ta haka ɗan tsakar gidan, domin mutane da dama a lokacin ba ma sa iya shiga gidan in sun zo bakin su dai waccan falwayar ko jikin masallacin wancan, saboda suna tsoro sakamakon takan fitowa tana ɗan zazzagaya haka a surrounding ɗin gidan, tana ɗan yawo, especially kamar da daddare haka. Wannan kuma shine wanda ake sa 'ya'yan in ta haihu a nan. Shi ma gashi kamar wancan ɗin yake, a nan ake sa 'ya'yan su ma in abinci ne za a ba su ta nan za a zo a ba su, ko a ɗaga abun a ba su abinci. Wannan shine guda biyun, wancan da wancan da wannan, su ne inda ake sa ainihin su macizan wannan gidan, shi na babanmu kafin Allah masa rasuwa.
Sai dai bayan rasuwarsa da bai fi shekara 1 zuwa 2 ba, ita ma uwar macizan ta rasu.
Bayan mutuwarsa shi ma ina jin bai fi da shekara 2 ba ko 3 ne, ita ma Allah ya mata rasuwa a nan gurin. Inda muka binne ta can ne wajen wa'incan duwatsunan, ga slope slope can da wasu guntun slope slope tun da aka yi aikin makarantar nan aka bar wasu slope slope na soakaway a can. Can muka je aka tona aka binne ta a can gurin.
'Ya'yan macijiyar kuma duk sun watse ɗaya bayan ɗaya.
'Ya'yan su kuma da baya da baya wannan ya fita, wannan mutum ba mu sani ba, da kuma a lokacin mu yanayi na halin yarinta ba mu damu da lamarin ba, kuma ni kaina ban yi tunanin haka abun zai dawo kaina ba.
In ci gaba da wannan mu'amalar, domin a lokacin ni ban ma san zan yi ba.
Jihar Bauchi ta yi ƙoƙari wajen mayar da Malam Isa jihar da zama, saboda wani lamari da ya kunno kai a jihar, Malam Isa Mai Maciji ya magance.
Mutum ne ya kashe maciji, bayan ya kashe daga baya ya ɗan sami matsala ta jikinsa, ya fara samun wani ɗan ƙuraje sun fara fitowa, sai ciwon kai, zazzaɓi nan dai, har da in yayi kaki jini da sauransu, har jikinsa ma ya fara irin kwarɗa-kwarɗa, saɓa-saɓa irin ta ainihin maciji. Domin yayi maganin gargajiya ƙarfinsa ya ƙare, sai aka koma ga zuwa asibiti nan na hanyar Jos nan Toro, asibitin Toro, a nan aka kwantar da shi. Akwai jarida da aka buga na gani, babanmu ya aiken wani gida a nan cikin kwatas ɗin nan, na ga jarida a gidan malamin da ya aiken. Na zo ina gaya mahaifinmu, sannan sai wani OC Boda Bashir, Allah ji kansa, ɗan Kano ne, ya rasu. Sai ya ga abun, at the same time ya kira babanmu yake gaya mar kaji kaji ga abun da ya gani, amma yana neman taimako. Sai babanmu ya ce wa wannan kwastam ɗin, ya kake so a yi ko kuma ya kake ga za a yi? Sai ya ce to in dai za a iya zuwa, zai kira motarsa ɗaya daga Kano, za su je, zai zo, sai washe gari sai a tafi Bauchi a je a ga wannan bawan Allah, sai a masa magani. Haka aka yi. To daga baya bayan an yi wannan, Sarkin Bauchi shi ma ya turo ya yi magana ainihin shi babanmu ya koma can da zama saboda irin wannan baiwar. Shi kuma babanmu da ke yana da alaƙa ta mu'amala da Sarkin Gumel nan, sai ya je ya samu Sarkin Gumel ya gaya masa ga abin da yake faruwa. Shi kuma Sarkin Gumel sai ya ce a'a, bai yadda ba, domin in ya tafi can shi kuma ba shi da wani madadinsa a nan.
A yanzu dai bayan rasuwar Malam Isa Mai Maciji, 'ya'yansa su suke gudanar da duk wani abubuwan da suka shafi maciji. Domin kuwa idan zaka je garin Maigatari wasan maciji, sai ka nemi izinin 'ya'yansa domin su sa maka tabaraki.
To bayan mutuwarsa sai na ci gaba da yi, ban daina ba. Haka za a yi ta kawo mutane, ba ni da lokacin kaina, kamar da damuna ana muku-mukun sanyi za a zo a ɗauke ni cikin dare. Tun ina tsoro ma ana bubbuga min gida, har ya zo ya kasance na ma saba, na daina jin tsoron wannan, nake fitowa ina attending ɗin mutane.
Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Esme Malari, domin ji da kuma ganin labarai masu kama da almara.